Muna godiya ga Allah Ta'ala, muna kuma salati ga Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna jinjinawa ga mahaliccinmu Allah Ta'ala, wanda ya ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Miyatti, a wannan gari namu mai albarka, garin Gombe, a wannan rana mai albarka, daren da muke ƙoƙarin marabtan watan Ramadan. Mun yi yinin 29 ga watan Sha'aban a shekara ta 1444 ko, wanda ta zo daidai da ranar 22 ga watan uku a shekara ta 2023. Muna fata Allah Ta'ala ya mana jagoranci cikin ɗan abin da za mu faɗi a wannan zama mai albarka, insha Allah. Ina marabtan 'yan uwana, malamai na, su ɗan uwa Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji da Ustaz Sheikh Musa Hussaini Abdullah Alhafiz da sauran manyan baƙi da suka samu halarta da 'yan uwa da kuma su waɗannan 'yan uwa da suka shirya wannan lakca. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Maudu'in da aka ce za a yi magana a kai a taƙaice shine wal asr. Sun zaɓi maudu'in wal asr saboda la'akari da lokacin da ake ciki na marabtan watan Ramadan, wanda muke fatan insha Allah watakila gobe za mu tashi da azumin watan Ramadan. An zaɓi wannan maudu'i saboda a tunatar da mu dangane da muhimmancin lokaci da cin ribarsa, musamman kuma irin lokaci wanda yake da alaƙa da watan Ramadan. Duk da cewa ni na fahimci cewa ana so ne kawai a yi magana akan muhimmancin lokaci, domin idan ka fahimci muhimmancin lokaci a rayuwar ɗan adam bisa karantarwar Alƙur'ani da Sunna, to wannan ya ishe ka ka yi amfani da lokacinka a watan Ramadan da wajen Ramadan. To kuma ya isa ka gane cewa a cikin lokuta ɗin akwai lokacin da ya fi tsada, akwai lokacin da ya fi muhimmanci, ya fi ƙima, ya fi daraja, wanda watan Ramadan tabbas na daga cikin lokuta wanda suke keɓantattu. Wannan aya ta wal asr da aka zaɓa aka ce a yi magana a kai, ita ce aya ta farko a cikin wata sura wacce kusan kowane musulmi daga fara zuwansa Islamiyya to ba zai daɗe ba zai haddace ta. Suratul Asr tana ƙunshe da darussa masu tarin yawa. Suratul Asr tana cikin surori wanda suke gajeru a babin tsayin ko yawan ayoyinsu, amma wacce ke cike da darussa masu tarin yawa, waɗanda ɗaya daga cikin magabata yake cewa wannan sura ta Suratul Asr ta ƙunshi darussan da da a ce Allah Ta'ala bai saukar da wata aya ba, wata sura ba a cikin Alkur'ani, sai wannan sura ta Suratul Asr, to da ita kaɗai ta ishi mutane. Ma'ana ta ishi ta jagoranci mutum ya yi rayuwa mai inganci a duniyarsa, kuma ya je ya samu rayuwa nagartacciya a lahiransa, kamar yadda malamai suka yi ƙarin bayani. Baya nufin cewa ba a buƙatan sauran surori, ina fata an gane. Akwai surorin da suka yi bayani akan, suka faɗaɗa bayani akan tauhidi, aƙida, suka faɗaɗa bayani akan ibada, suka faɗaɗa bayani akan wasu abubuwa na rayuwa wanda ba lallai kai tsaye ka samu bayanin su cikin saƙon Suratul Asr ba. Amma tunda Suratul Asr ta ƙunshi darasin da in ka kiyaye su, darussan da in ka kiyaye su, to sun ishe ka kuma lallai ka tsaya ka nemo sauran darussan cikin Alkur'ani baki ɗaya. Ina fata an gane.
To wannan dai ɗaya daga cikin bayanai na malamai da suke nuna mana muhimmancin sura. Ba zan yi bayani akan suratul asr ba ne, wannan na malamin tafsiri ne. Amma dai wannan sura ta fara da rantsuwa wal asr. Allah ta'ala ya ce ba da bismillahir rahmanir rahim wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Idan da lokaci to zai zama watakila za a yi magana akan abin da ya shafi al'asr, a yi magana akan lokaci. Sannan a zo Allah ya ce innal insana lafi khusrin, sai ce illal ladhina amanu. Kaga akwai maganan al'iman, wanda za akwai bukatan a yi magana mai tsawo akan al'iman da kuma alaƙar a danganta shi da rantsuwan da Allah ya na wal asr da cewansa innal insana lafi khusr. Sannan wa illal ladhina amanu wa amilus salihat. Sannan a zo ya yi magana akan menene abin da ya shafi al'amalu salih. Sannan wa tawasau bil haqqi, at-tawasi bil haqq. Sannan wa tawasau bis sabr. Kaga manya-manyan gaɓoɓi aƙalla guda biyar masu matuƙar muhimmanci, wanda ka tabbata, na tabbata idan aka ce lokaci ake buƙata a yi magana a kansu, to lallai ana buƙatar lokaci ne mai yawa. Amma watakila mu ɗan yi bayani akan wasu ɓangare na abin da ya shafi wal asr ko al'asr. A wannan sura Allah ta'ala ya yi rantsuwa, ya ce wal asr. Malamai suna bayani a kan idan Allah ta'ala ya rantse da abu a cikin Alkur'ani, me wannan yake nufi? Shin Allah ta'ala yana rantsuwa ne da abu don mumini ya ji ya yi imani, ko don kafiri ya san is a serious message, saƙo ne mai muhimmanci, don haka ya zo ya yi imani? Mumini baya buƙatar rantsuwar Ubangiji akan abu kafin ya yi imani, ina fata an gane, kafin ya karɓe shi. Kafiri kuma ko Allah ya rantse ba zai sa ya yi imani ba, ina fata an gane. To me yasa Allah ta'ala zai rantse da abu? Malamai suka ce Allah yana rantsuwa da abu ne don ya jawo hankalin muminai dangane da muhimmancin wannan abu. Ina fata an gane cewa wannan abu yana da muhimmanci na musamman. To sai Allah ta'ala ya ce wal asr, ya rantsuwa da al asr. To menene al asr? Malamai sun nuna mana cewa al asr yana nufin lokaci ko zamani, kamar yadda yake iya ɗaukan ma'anan lokacin sallar la'asar da Allah ta'ala yake rantsuwa da shi. Ma'ana zai iya ɗaukan ma'anan Allah yana rantsuwa ne da lokaci na sallar la'asar, ko kuma Allah yana rantsuwa da lokaci gaba ɗayansa, domin lokaci gaba ɗaya yana ɗaukan ma'anan al'asar. Shi sa malaman musulunci suka yi ta rubuce-rubuce dangane da muhimmancin lokaci a babin sharhi ga wannan aya, cewa wannan kaɗai ya isa ya nuna wa musulmi cewa lokaci abu ne mai tsada a gidan musulunci. Shi yasa malaman musulunci za ka samu misali cikin malaman da suka yi fice wajen yin rubutu da fito da muhimmancin lokaci akwai Imam Hassanul Basari rahmatullahi alai. Imam Hassanul Basari wannan mutum mai hikima wanda Imam Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin yake cewa dhaka alladhi yushbihu kalamuhu kalam al-anbiya. Yace wannan mutumin wanda maganganunsa in kaji suna kama da maganganun annabawa, saboda baiwa da Allah ta'ala ya masa. Yayi maganganu masu yawa akan muhimmancin lokaci wanda ake jawo su, wanda in akwai lokaci watakila za mu iso kansu bayan mun yi bayani akan muhimmancin lokaci a Qur'ani da Sunna insha Allah. Sannan daga cikin malaman da suka yi rubutu akwai Al'allamatul Munawi, wanda shi ma ya yi maganganu masu tsada akan muhimmancin lokaci. Haka Imam Ibn al-Qayyim, haka Imam Ibn Taymiyyah, da malamai masu yawa waɗanda duk wani malamin musulunci da ya yi karantarwa akan rayuwa to za ka ga ya ba da muhimmanci akan lokaci. Domin kamar yadda malamai suke cewa, lokaci shine rayuwa. Idan kana karantawa a rubuce-rubucen Turawa, za Zaka ji suna ce maka "time is money". Ina fata an gane. Wannan a fahimta kenan na Bature, materialist fahimta. A ce maka "time is money", Musulmi ba zai faɗi wannan ba, domin a Musulunci time is life, wato lokaci shine rayuwa. Ina fata an gane. A wajen Bature lokaci shine kuɗi. To amma idan ka taƙaita lokaci da kuɗi, ka ce "time is money", to na farko dai kuɗi ana iya rayu, akwai lokacin da a rayuwa zaka ga baka da shi, ko ba haka ba? Wata ran kana da shi, wata ran baka da shi. Lokaci fa, a kullum kana da lokaci. Sannan rabon da Allah Ta'ala ya yi na dukiya ya bambanta da na mutane. Wani Dangote ne, wani kuma sai ya yi bara yake ci, yake samun naira. Kaga kuɗin mutane ya bambanta, amma lokacin su fa, kowa yana da awa 24 a kowane yini, yana da kwana 7 a kowane sati, yana da kwana 30 a kowane wata, yana da kwana 360 ko wani abu makamancin wannan a kowane shekara. Ina fata an gane. Kaga lokaci ya bambanta da. Sannan idan ka rasa kuɗi, za ka iya nemo wasu, wataƙila ma ka samu wanda suka fi wanda ka rasa. Amma duk lokacin da ka bar shi ya wuce, shi wannan lokacin ya tafi, kuma ka yi hasaransa, kuma sai Allah ya tambaye ka a kansa. Don haka lokaci kaga rayuwa ne gaba ɗaya. To sai Allah Ta'ala ya rantse da lokaci don ya nuna mana muhimmancin lokaci, ya rantse da shi a cikin Alkur'ani. To ba wannan kaɗai ba, malamai suka nuna mana don ka san Allah Ta'ala yana so ya jawo hankalinka akan muhimmancin lokaci, bai rantse da lokaci a dunkule kaɗai ba. A'a, bayan wannan sai da Allah Ta'ala ya rantse da duk wani yanki na lokaci, duk wata gaba ta lokaci, sai da Allah Ta'ala ya rantse da ita a cikin Alkur'ani domin ya jawo ma hankalin cewa kar ka ɗauka don an yi magana akan muhimmancin lokaci a dunkule ya isa. A'a, kowace gaba ta lokaci tana da nata muhimmancin, kowane yanki na lokaci yana da nashi muhimmancin. Don haka ana buƙatan ka bashi muhimmanci. Ba a buƙatar ya zama akwai wani yanki na lokaci da baka da ajandar kyautata alaƙarka da Ubangiji a cikinsa. Kana tashi daga bacci, kana farkawa bacci, a wani lokaci kake tashi? Kana tashi a lokacin asuba, ko ba haka ba? Allah Ta'ala sai ya rantse da wannan lokaci, ya ce wal fajr. Kaga Allah ya rantse da lokaci na asuba, na alfijir. Bayan lokacin alfijir wani lokaci yake biyo shi? Sai lokacin hantsi, lokacin da ake cewa lokacin walaha, ko? Allah Ta'ala ya rantse da wannan lokaci, ya ce wadduha. Daga nan sai yinin gaba, sai daga wannan lokacin sai yinin gaba ɗaya, ko ba haka ba? Allah Ta'ala ya rantse da yini, ya ce wan nahari idza tajalla. Sannan sai yamma, ko ba haka ba? In ka ɗauki ɗaya ma'anan wal asr, Allah ya rantse da lokacin yamma, wal asr. Me ke biyo baya? Dare, ko ba haka ba? Allah ya ce wal laili idza saja. Duka Allah Ta'ala sai da ya rantse da duk wani gaba na lokaci domin ya nuna mana muhimmancin lokaci. Sannan in ka ɗauki wannan fassarar kuma ta al'asar na nufin lokaci, ya dunkule lokacin gaba ɗaya, kuma Allah Ta'ala ya rantse da shi, ya ce wal asr innal insana lafi khusr. Idan babu wani abu da za a gaya mana a matsayinmu na musulmi dangane da muhimmancin lokaci, idan babu wani abun da za a iya gaya mana dangane da muhimmancin lokaci, ina ga wannan kaɗai ayoyin da irin rantsuwan da Allah Ta'ala ya yi a cikin Alkur'ani da lokaci ya ishe mu ya nuna mana ashe lokaci wani abu ne da yake da tsada a gidan musulunci. To amma wannan ba shi kaɗai ba ne, ayoyin Alkur'ani masu yawa sun yi ishara zuwa ga muhimmancin lokaci. Allah Ta'ala ya nuna mana misali a cikin Alkur'ani, a cikin Suratu Ibrahim, cewa daga cikin abin da Allah Ta'ala ya hore wa ɗan adam akwai lokacin da yake da shi na yini, wanda a lokacin zai yi ibada, ya bauta wa Allah a wani ɓangare na lokacin, ya nemi halal, ya nemi abinci a wani ɓangare na wannan lokaci na yini. Sannan kuma daga cikin abin da Allah ya hore wa mutum akwai lokaci na dare, wanda a cikinsa Kana da hutawa a cikinsa. Allah ta'ala ya nuna mana cewa horewarsa ce, baiwa ce, kyauta ce daga Allah ta'ala, ni'ima ce da Allah ta'ala ya maka da ya baka wannan. Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa anzala minas sama'i ma'an bil haqqi wa anzala minas sama'i ma'an akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakum al-fulka litajriya fil bahri bi amri wa sakhkhara lakum al-anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibaini, sai ce wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar. Allah ya kawo jerin abubuwan da yayi na baiwa da kyauta da Allah ta'ala ya ba wa ɗan adam na ni'ima da ya hore masa. Sai daga ciki sai ya ce wa sakhkhara lakumul laila wan nahar. Allah ya hore muku al-lailu dare, wan nahar da yini. Sai ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, duk abin da kuka roƙe shi yana baku. Sai ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ashe na daga cikin ni'imomin Allah wa hore maka lokaci da yayi na yini da lokaci na dare. Shi yasa Allah ta'ala yayi magana ya ce inna nashi'atal laili hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila, sai ce kuma inna laka fin nahari sabahan tawila. Kaga Allah yana nuna maka dare da yinin nan duka ana so. Shi yasa Bahaushe yana cewa ku yi wa kanku qiyamul laili ko? To ni sai nake cewa ai qiyamul laili wan nahari za kai ko? Domin akwai qiyamul laili an ce inna nashi'atal laili, akwai kuma qiyamun nahari shine inna laka fin nahari sabahan tawila. Ma'ana ana so ka ci moriyan dare, kamar yadda Bahaushe yake cewa yaro ɓata hankalin dare wai kai suna ko? Ai ba suna kaɗai ake cewa, yaro ɓata hankalin dare ka ci riba ko? Ina fata an gane. To haka kuma yini, kada ka ɗauka cewa yini shine lokacin da kawai za ka yi amfani da shi wajen neman duniyanka da lahiranka. A aldaren ma ana so ka ci moriyansa a duniyanka da lahirarka. To kaga Allah ta'ala ya nuna mana wannan. Sannan in ka duba cikin Alkur'ani za ka yi ta ganin irin waɗannan ayoyi da Allah ta'ala yake nuna mana ma na daga cikin wato manya-manyan alamomi na cewa akwai Allah kuma Allah ya cancanci a bauta masa. Akwai abin nan ikhtilaful laili wan nahar ko? Wato cewa yin dare ya zo bayansa a samu yini. Kaga duka waɗannan Allah ta'ala yana nuna mana muhimmancinsa. Sannan Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani domin ya nuna mana muhimmancin lokaci har wa yau, wannan ina kawo su don mu gane Alƙur'aninmu kaɗai, duk da cewa Alƙur'ani dama babban kundi ne. Alƙur'ani ya yi ishara, ya yi kira dangane da lokaci a ɓangarori masu yawa. A cikin Alƙur'ani sai Allah ta'ala ya dinga karantar da mu, kamar yadda kuma idan muka dubi karantarwan addinin gaba ɗaya za ka ga sai Allah ta'ala cikin hikimarsa sai ya danganta su gaba ɗaya, sai ya manna su da darussa na gane muhimmancin lokaci. Shi yasa kamar yadda malaman musulunci suka ce, idan ka ɗauki dukkan manya-manyan karantarwar musulunci waɗanda suke na ibada, to za ka samu Allah ta'ala ya yi hikimar koya wa mutane muhimmancin lokaci, domin kowace ibada sai da Allah ta'ala ya danganta ta da lokaci, ya sa ta ibada ce wacce take da lokacin da ake yin ta. Ina fata mun fahimci wannan. Kaga bayan kayi kalmar shahada a gidan musulunci, abin da yake biyowa shine mai sallah ko? Bayan shahada sai mai? Sai sallah. To wannan sallan sai Allah ta'ala ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, cewa ita sallah wata aba ce wacce take da lokacinta, wani wata farilla ce mai lokaci a gidan musulunci. Kaga tana da lokaci, mana tana koya maka, sai a ce maka ko aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Kowace sallah tana da lokaci, kuma aka ce maka ga lokacin da za ta fara, ga lokacin da za ta kare, kuma ba za ka yi ta a wajen lokacinta ba. Sai malamai suka ce wannan yana nuna maka ana so a koya maka tsara lokaci.
Shi yasa aka ce da ka tashi sallah, da ka tashi da asuba sai ka yi sallah. Bayan nan kuma akwai wani lokaci na azahar, bayan nan akwai lokaci na la'asar. Waɗannan sun isa su nuna maka a matsayinka na musulmi ya za ka tsara lokutanka. Kamar yadda ibada take da tsarin lokuta, to ana so duk wani abun da za ka yi, lesson ɗin da ake so a koya ka koya shine ana so duk wani abun da za ka yi a rayuwa ya zama ka gutsara masa, ka tsara masa lokacinsa, ya zama akwai lokacin da ake yinsa. Ina fata mun fahimci wannan. Bayan ibada ta sallah sai me? Ko sai ibada ta zakka. To kaga ibadar zakka ita kanta ibada ce wacce take da tsari na lokaci. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi. Ashe shi ma yana da lokaci. Ba da zakka shi ma yana da lokacinsa. Ashe akwai darasi na lokaci a cikin abin da ya shafi ibadar zakka. Bayan zakka sai azumi. Faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnas wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Sai Allah ya nuna mana cewa akwai lokaci. Kaga ana koya maka kamar yadda ibada, kowace ibada take da lokacinta, to haka kuma sauran ayyukanka ya kamata kana da lokacin da ka baya su. Bayan ibada ta azumi, zakka, sai hajji. Hajji ma Allah ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Kaga ana nan ma akwai ibada ce da take da lokaci, kuma a ciki akwai darasi kenan na koyawa musulmi lokaci. To haka dai za ka yi ta gani Alkur'ani akwai ayoyi masu yawa wanda malamai suke ba da misali da su, wanda a cikinsu akwai darussa na lokaci, kamar yadda kuma ibadar mu take kunshe da darussa na lokaci wanda kuma Alkur'ani ya yi ishara zuwa gare su. Bayan wannan akwai hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda suke masu tarin yawa dangane da muhimmancin lokaci. Daga cikin waɗannan hadithan watakila mu yi ishara zuwa ga hadithai guda biyu ko guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadithi ingantacce cewa ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Akwai waɗansu ni'imomi guda biyu da Allah ta'ala ya yi wa mutane, amma da yawa daga cikin mutane waɗannan ni'imomin suna hasararsu, suna bari su yi faɗuwa da hasara dangane da waɗannan ni'imomin, ba sa cin moriyarsu. Ya ce as-sihhatu wal faragh. Na farko daga cikin waɗannan ni'imomi guda biyu wanda da yawa daga cikin mutane matasa ne, mazauna ne, ko in akwai matashi watakila akwai mazauni, to da matasa da mazauna har da makwanta, da yawa daga cikin mutane in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa cin moriyar wannan, suna hasararsu, suna underutilizing ɗinsu. Na farko ya ce as-siha shine lafiya. Mutum ka gan shi lafiyayye, ƙosashe, ko ya wuni yana aiki a gona, ya zo ya samu gurasa ya ci, ya sha ruwa, ya yi wanka, kana tambayansa ka ce masa ina gajiya, ko ya yi miƙa ƙasusuwansa su yi ƙara, ya ce ma gajiya ta bi lafiya. To wannan lafiyar da yawa daga cikin mutane ba sa cin moriyanta, ba sa gane wata ni'ima ce ta musamman, suna mantawa, suna taking abin for granted kamar yadda ake cewa a da turanci. Ma'ana suna ganin wani abu ne wanda yake bayi da wata kima ta musamman da yake take buƙata a bata muhimmanci. To abu na biyu in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine alfaragh, raran lokaci da mutane suke da shi. Da yawa daga cikin mutane zaka ga garin Allah zai waye, zai iya zama yana danna waya ta awa 3 ko 4. Lokaci ne na rara, raran lokaci yake da shi, bai da wani abu na dole a wannan lokacin, bai ɗauka wani lokaci ne da zai juya akalarsa zuwa abin da yake da muhimmanci a duniyarsa da lahirarsa ba. Mutane ba sa gane wannan kima, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tazula qadama abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Kowane mutum zai tsaya shi kadai a gaban Ubangiji, daga shi sai Ubangiji, ranar tashin alkiyama a masa tambayoyi. Idan ya tsaya kuma kafafunsa guda biyu ba za su gushe ba daga gaban Ubangiji har sai an masa tambayoyi guda huɗu. Jarrabawa ne na ranar tashin alkiyama.
Jarrabawa ce ta musamman. In ba jarrabawan ranar tashi alkiyama ba, tun kafin ranar jarrabawan an baka questions ɗin, ga sunan, an ce maka ga tambayoyin. Kuma four questions ne, answer all questions. Question 3 kuma A and B ne. Ina fata an gane. Kuma yadda tambayar take oral ce, Allah ne zai tambaye ka a karama kalla, kai ne mai bada amsar. Kaga ba karamar tambaya jarrabawa ba ce. To ga tambayoyin. An umrihi fi ma afna. Za a tambayi mutum rayuwarsa, ma'ana lokacin da Allah ya bashi daga farko har ƙarshe, ko ya ya tafiyar da shi. Ka yi shekara 40 a duniya, ka yi shekara 50 a duniya, ka yi 30 a duniya, ka yi shekara 60, 70, sittuna au saba'una, ko ka yi waɗannan a duniya. To za a tambaye ka, ka yi lissafi daga farkon ran da ka balaga har ranar da mala'ika ya zo ya ce maka wassalamu alaikum, kai ban kwana da duniya, ko hada wassalam, in ji mai rubutun wasiƙa, ko tun daga farko har wannan lokacin sai an tambaye ka, za ka yi bayanin kowane sakan yaya ka tafiyar da shi. Za ka yi Ubangiji bayani. Ka san ba noƙe, ba noƙewa, ba coge a gaban Ubangiji ranar tashin alkiyama. Ko akwai coge? Babu coge. Ya ka tafiyar da shi? Ya Ubangiji, ana lakca, ana darasi tsakanin magarib da isha a masallacin Miyatti, kowane sati ana yi sau uku, ina halarta, masha Allahu, sai a yi tikin. Ya Ubangiji, alƙur'aninka ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, dan haka na kiyaye sallah, ina bata lokacinta. Za ka yi bayanin kowane minti ɗaya. Ya Ubangiji, ina zuwa ɗaukan darasi da safe, koyan sallah da salati, ban zama cikin waɗanda ake cewa ba su sallah, ba su salati, ba su cin tuwon mai sallah ba, ko ina zuwa koyan sallah da salati. Duk za ka yi bayani. A'a, ya Ubangiji, ka san lokacin Real Madrid ne, to wallahi bana wasa. Ya Ubangiji, duk ran da ake da wasa tsakanin Real Madrid da fake Madrid sai na halarta, ko ba haka ba? Ranar da ake wasa da Manchester masu sa in mance da addini, ko ba haka ba, sai na je. Duk mutum zai yi bayani an umrihi fi ma afna. Mutum sai ya yi bayani ya tafiyar da rayuwar gaba ɗaya. Akwai wani series, ya Ubangiji, ka san yana da wallahi yana burgewa, ko kullun sai na bi shi. Mutum zai yi bayani an umrihi fi ma afna. To bayan mutum ya yi lissafi daga farko har zuwa ƙarshe, sai tambaya ta biyu, wa an shababihi fi ma abla. Za a tambayi mutum rayuwar da ya yi ta samartaka, ya ya tafiyar da ita. Aka makalla an yi tambaya, ka yi bayani daga farko har ƙarshe, to kuma aka sake cewa to kuma rayuwar samartaka. Me wannan yake nufi? Ana nuna maka bayan ka yi wannan, a cikin ma rayuwar taka gaba ɗaya akwai wani lokacin da ƙimarsa da tsadarsa da martabarsa ta fi saura. Lokacin da kake saurayi kake jin kafi kowa basira, ko ba haka bane? Wai fa mutum babansa da ya yi shekara 70 ko 60 ko 50 a duniya kafin ya haife shi, yau ya balaga shekaransa 16 ko 17 ko 18, amma yana ga baban bayi da basira, old dagus ne, wai old dagus. Uban zai zo yana, "Baba, ka san shi wallahi old dagus baya gane abubuwa," ko ba gane, wai baya gane abubuwa. To lokacin da kake jin kwakwalwar tana caji, lokacin da kake jin jikinka zaka bi ka kama a bi ka ka tsere, kasusuwa su yi ƙara bayan aiki kamar da na bayani, ko wannan lokaci ne mai tsada. To za a maka tambayoyi, wai yaya ka fi tafiyar da wannan lokacin shi kuma? Ina fata mun fahimci wannan. Ashe wani lokaci ne mai tsada na musamman. To sai tambaya ta uku, wa an malihi min aina tasabahu wa fima anfaqa. Za a tambaye ka dangane da duk wata naira da ta yi, duk wata alert da ka ji, duk wata transfer da kai, ko ba haka ba? Tunda ka zo lokacin cashless society, a lokacin cashless policy, ko? To duk wata naira da ka samu sai ka yi bayanin ta ina ka samo ta, shine question 3A, ko ba haka ba? Za ka ba da amsa ya ka tafi samu wannan naira. Za ka ci jarrabawa a nan na farko. Tambayar da ake so, kuɗin sun shigo ta hanyar halal, to ka ci jarrabawa ta farko. Sai ta biyu, ya ka kashe su? Ina fata mun fahimta. To kaga za a yi tambaya akan nan. Sai ta ƙarshe, wa an ilmihi kaifa amila bihi. Ilimin da duk ka samu a duniya, ya kai aiki da shi? Akwai maganan amal, ya kai aiki da iliminka, ilimi na addini, na tauhidi, na ibada, da ilimi na kanukancin da ka koya, da ilimin tela da ka koya, ya kai aiki da shi? Kana cika alkawari ne ko kana karyawa?
Iliminka na kafinta, kana cika alkawari ko kana karyawa? Ina fata an gane, da sauransu. Kaifa amila bihi, za a tambaye ka ya kai aiki da shi. To abu muhimmi a nan shine, yan uwa, waɗannan tambayoyi ne guda huɗu, amma biyu daga cikinsu, half of the questions, ko rabin tambayoyin jarrabawan duka suna da alaƙa ne da lokaci, don a nuna maka lokaci abu ne mai tsada. Hadithi na ƙarshe da zan kawo a wannan babin shine hadithin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Igtanim khamsan qabla khamsin." Ka ci riban abubuwa guda biyar kafin wasu biyar su zo su maye su. Tabbas za ka samu, kana samun wannan biyar ɗin, amma za su zo, kowanne daga cikin biyar ɗin nan yana da wanda zai iya zuwa ya maye shi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce biyar ɗin farko, a lokacin da ka same su, yi maza maza ka ci moriyansu, sari'u sabiqu, ko ka yi maza maza ka ci moriyansu kafin a maye su, domin za a zo a maye su da wasu biyar ɗin. Daga cikinsu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hayataka qabla mautik, lokacin rayuwarka. Kaga wannan Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana akan rayuwarka. Sannan ya ce shababaka qabla haramik, samartakanka. Ba lallai ina kawo su a jere da hadisin ya zo ba ko? Samartakarka, lokacin da kake saurayi da kuzari kafin ka tsufa. Ashe kana da rayuwa, amma mutuwa za ta mai. To ci moriyar rayuwar kafin mutuwa ta zo. Kana bin rayuwar samartaka, to ci moriyar samartakar positively kafin mutuwa, kafin tsufa ta zo ta mai. Ghinaka qabla faqrik, wadatar da kake da ita, ci moriyarta kafin talauci ya zo ka rasa, don zai iya yiwuwa abin da kake da shi yau, gobe ka rasa shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abubuwa guda biyar din da ya faɗa akwai faraghaka qabla shughlik, raran lokacin da kake da shi kafin ka shagaltu da abubuwa da yawa. Wallahi malam, kana ji kana gani, abin da jiya da shekaran jiya kana da lokacin yin su, sai ka ga babu, saboda watakila da ba ta zo ta ci karfinka, saboda watakila responsibilities na gida da na al'umma na kaza sun ci karfinka. Akwai wasu abubuwa, lokacin da zaka zauna ka karanta Alkur'ani, ka yi zikiri, ka yi salati, ba lallai ka same shi yadda ke samu a baya ba kafin wannan ya zo. Ina fata an gane. Sannan lafiyarka kafin rashin lafiya ta zo ta same ka. Abubuwa ne guda biyar, yan uwa. A cikin biyar ɗin nan, uku suna da alaka da lokaci. An ce rayuwarka gaba ɗaya kafin mutuwa, an ce samartakanka kafin tsufa, an ce raran lokacinka kafin ka zama busy, busy mai ma'anan ma kenan. To wannan kadai ya isa ya nuna mana duka waɗannan suna nuna mana muhimmancin lokaci a gidan musulunci. Zan so in takaita bayani akan lokaci saboda matsala, saboda ƙarancin lokaci, ko ba haka ba? Amma kafin na rufe bayani akan lokaci, ina so in tuna mana, in kawo mana maganar, tunda na yi maganar Imamu Hassan al-Basri a baya, ko? Imam Hassan al-Basri ya yi wata magana mai tsada dangane da lokaci. Yake cewa: "Yabna Adam, innama anta ayyamun, kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk." Yace ya kai dan Adam, ka sani kai fa ba komai ba ne face ayyamun, waɗansu ƙididdigaggun kwanaki. Kai ɗin nan ba wani abu ba ne, wasu kwanaki ne. Sai ya ce kullama dhahaba yawmun, domin duk ran da wata rana ta tafi ta shuɗe, to zahaba ba'du, wani ɓangaren jikinka ne ya tafi. Kai ɗin nan da kake gani, ai mutum ne wanda Allah ya sa zai yi kwana 360 sau 40 ko sau 60 ko sau 70 a duniya, ko ba haka ba? Ashe duk ran da aka ce an wuni an kwana, to rana ɗaya ta tafi a cikin ranakun da za ka yi a duniya. Don haka wani yanki na jikinka ya tafi, kana matsawa kusa da kabarinka. Ina fata an gane. Wannan yana nuna mana ka gane haka, don haka ka ci moriyar lokacin. Shi yasa yake cewa lokacin da kake da shi lokuta ne guda uku. Duk ɗan adam yana da lokuta ne guda uku kawai. Ya ce kana da lokacin jiya, kana da lokaci yau, kana da gobenka. Imam Hassan al-Basri ya ce don haka, haka Ibn al-Qayyim ya yi wannan bayanin, ya ce don haka idan ka gane kana da lokuta guda uku ne, to ya kamata ka fahimci yadda za ka yi alaƙa da waɗannan lokuta ɗin guda uku. Lokaci na farko da kake da shi shine lokaci na jiya ko kuma lokacin da ya riga ya wuce. Lokacin da ya riga ya wuce, Malamai suka ce lokaci ne da alaƙarka da shi ita ce ka yi waiwaye, abinda ake cewa adon tafiya. Ka juya ka gani shekara 10 da ka yi, shekara 20 da ka yi yanzu a duniya, shekara 30 ko 40 ko 50 da yanzu kai a duniya, shine lokacin da ya riga ya wuce. Lokaci ne da ya wuce, ba zai dawo ba, ya riga ya tafi. Alƙalami ya riga ya bushe, an riga an rubuta, ko ba haka ba? Abin da aka yi an yi recording. To me alaƙar ka da shi? Ka juya ka kalla, me na yi mai kyau a lokutan da ya gabata, da suka gabata? Sai in roƙi Allah Ta'ala ya karɓa mini su, sannan na yi azamar ci gaba da yin su har ma na ƙara haɓaka su a gaba. Me abubuwan da na aikata na kuskure a baya? Na roƙi Ubangiji ya gafarta mini su. Kurakurai da saɓo da na yi a baya shine alaƙarka da su. Iya abin da za ka yi shine ka roƙi Allah ya yafe maka, sannan ka yi tunanin ya za ka kauce wa maimaita musu nan gaba insha Allah. Wannan shine lokaci, amma lokacin da ya riga ya wuce, ya riga ya wuce. The past, suna cewa the past has passed, ko mai wucewa ya riga ya wuce. To lokaci na biyu shine lokaci na gaba, na gobe. Malamai suka ce goben nan ka sani ba ta da tabbas, ba wanda ya san me zai faru da shi, ba wai a gobe 1 ga watan Ramadan, gobe Alhamis, gobe 23 ga watan uku ga na Bature, ba wai a wannan ba, baka san me zai faru da kai ba an jima. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. To kaga kenan lokaci na nan gaba baka da tabbas a kansa. To amma alakar ka da shi shine ka roki idan Allah ya ƙara maka lokaci zuwa gobe, to sai ka yi abubuwa guda biyu. Na farko, ka yi niyyar cewa a gobenka zai fi jiyanka, zai kuma fi yau ɗinka. Ka yi niyyar cewa gobenka za ka kauce wa duk abin da kake yi a jiya mara kyau, za ka ɗaura a kan duk abin da kake yi mai kyau, sai ka yi wannan niyya. Sannan abu na biyu, sai ka tsara, ka yi planning, wanda da muna da lokaci da ya kamata mu yi magana akan yadda ake tsara lokaci, domin akwai science da art na tsara lokaci wanda malamai sun yi rubutu da yawa akai. To amma babu lokaci akai, watakila wani lokaci za a yi wannan. Don haka alaƙarka da gobe shine me? Ka ƙulla niyyar, amma baka da tabbas cewa za ka kai gobe ko ba za ka kai ba. Da haka duk ayan da ake magana akan lokaci, da duk wani hadisi da ake magana akan lokaci, da duk wani wata hikima da za a maka magana akan time, to galibi yana magana akan time, lokacinka ne na yau ɗinka, domin shi ne wanda kake da shi yanzunka, shi ne wanda kake da shi, shi ne wanda kake da control akan yadda za ka yi aiki a cikinsa. Don haka idan aka zo a gaba aka ce innal insana lafi khusr wal asr innal insana lafi khusr, to ɗan adam yana cikin hasara ne a zamaninsa na yanzu, sai illal ladina amanu. Ina fata an gane ma'ana, wanda bai yi amfani da lokacinsa da yake da control a kai ba, to yana cikin hasara. Illal ladina amanu, lallai ɗan adam yana cikin hasara. Wanda baya cikin hasara shine allazina amanu. To malam, watakila inda da in akwai lokaci malamai za su yi mana magana akan al'iman. Amma dai muhimmin abu mu sani shine rantsuwan da Allah Ta'ala ya yi akan lokaci wani abu ne wanda ya kamata musulmi ya ankara da wannan rantsuwa, ya gane ana masa kira zuwa ga muhimmancin lokaci, ya ci moriyansa. Zan so in yi ishara zuwa ga wasu littafi ɗaya ko biyu da harshen Larabci, guda ɗaya ko biyu da harshen Turanci, waɗanda watakila idan mutane suka karanta, domin abin bakin ciki, abin takaici shine waɗanda ba sa amfani da lokaci, wanda ba su san ƙimar lokaci ba, kuma ba sa karanta abubuwa akan lokaci, mafi yawa sai kaga muna cikin waɗanda suke haka, matasanmu. Da haka ba mu sanya za mu tsara lokacinmu ba. Abun mamaki, a duniyar yau za ka ga waɗanda ba musulmi ba suna rubuce-rubuce masu yawa akan time management, littattafai masu yawa akan time management. Kaga akwai AC Allen ya rubuta wani littafi, Managing Time. Brian Tracy ya rubuta littafi, Time Management. Brian Tracy ya rubuta littafi, Eat That Frog.
Wannan littafin yana da kyau sosai, ku je ku karanta shi. Eat That Frog, wai cinye wannan kwaɗon. Yana magana ne akan yadda za ka yi tsara aulawiyat na lokacinka. Ya ba da fomuloli guda 20 da ko ɗaya ne na yadda za ka yi abin da ake cewa tsara aulawiyat, ko shine prioritization. Sannan akwai littattafai da yawa da aka rubuta. Akwai one of the best books da zaka karanta da Turanci, shi ma wanda ba wani baturen America ya rubuta, shine The Seven Habits of Highly Effective People, wanda Professor Stephen Covey ya rubuta. Duk suna rubutu. Wannan kaɗan ne daga cikin littattafan da suka rubuta masu yawa wanda zan iya tunowa akan muhimmancin lokaci. Alhamdulillah, malaman musulunci kamar yadda na faɗa, irin su Imam Ibn al-Qayyim, irin su Allamatul Munawi, irin su Imam Hassan al-Basri, tun kafin wayannan sun yi rubutu a cikin wani lokaci ba littafi suke keɓancewa ba, amma dai cikin bayanansu sun ba da muhimmanci sosai akan muhimmancin lokaci. Kuma ga littattafan tafsiri da malamai suka yi akan wal asr, wanda mutum zai samu bayanai masu yawa dangane da muhimmancin lokaci. To amma daga cikin malaman da suka keɓance suka yi wani rubutu wanda a malaman wannan zamanin littafin yana da matuƙar kyau sosai, wanda gaskiya ni shine littafin da na fara karantawa akan muhimmancin lokaci. Na karanta shi a 2001 lokacin da muka je Bayero University Kano, malamai suka mana lecture, Professor Salisu ya mana lecture akan time management, a key to success. To sai ya reference wannan littafi, shine Alwaqtu fi Hayatil Muslim na Dr. Yusuf Al-Qaradawi rahmatullahi alaihi. Littafi ne mai matuƙar kyau, ƙarami ne amma yana da tsadar gaske a babinsa. Kuma akwai wani littafi da na karanta, Idaratul Waqt fi Hayatil Muslim, shi ma wannan shi ya kawo mahangar musulunci, sannan ya karanta ya kawo mahangar waɗanda ba musulmi ba ma da yawa, kuma ya kawo practical hanyoyi da mutum musulmi zai bi wajen tsara lokacinsa. Allah ta'ala ya ce wal asr. Ban san masu maganar lokaci ba, idan ina da sauran lokaci sai in wasala, in ban da shi sai in tsaya. Na lokaci ya cika? To Allah ya taimake mu. Amma dai zan so in ɗauki minti 3 watakila in ɗan yi magana akan illal ladina amanu wa amilus salihat, al'amalu salih musamman. Ana magana sosai akan al'iman. To amma mu musulmi muna buƙatar mu ƙara yin magana akan ɗan uwan al'iman, shine al'amalu salih. Wato sau da yawa rashin gane muhimmancin aiki, cewa Allah ta'ala ya halicce mu ne domin mu yi aiki, yana daga cikin dalilan da yasa kuma ba ma amfani da lokaci. Domin idan mutum ya san ƙimar lokaci, to zai yi amfani da lokacin ya yi aiki. Ina fata an gane, ya zama mai yin aiki mai amfani. Idan mutum ya san muhimmancin aiki, to kuma ba zai yi wasa da lokaci ba. Ba za ka taɓa jin mutum yana African time, wai wani abu wai shi African time ba, idan mutum ya ba da muhimmanci wajen yin aiki. To malamanmu, akwai bukatan a jawo hankalinmu, a mana ishara zuwa ga yadda Ƙur'ani ya yi ta magana, ya yi ta maimaita muhimmancin al'amal as-salih. Idan an ce al'amalu salih, galibi idan an zo aka ce mana al'amalu salih, abinda muka fi tunawa shine sai a ce al'amalu salih shine aiki da ya cika sharuɗa guda uku. Yawanci akan magana akan guda biyu ko? Aiki da ya cika sharuɗa guda uku shine al'amalu salih. Wanda ya yi shi mumini ne, shine jan haka sharaɗi na farko ko shine al'iman. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, kaga sai an samu imani. Sannan na biyu shine al-ikhlas. Na uku shine mai al-mutaba'a ko? To wannan galibi da an kawo waɗannan, abin da yake tafiya kuma gare mu shine kuma aiki na ibada kenan ake magana. Ina fata an gane. To amma Alƙur'ani da yake magana akan al'amalu salih, lallai bai taƙaitu akan al'amalu salih a ibada kaɗai ba. Ana buƙatar musulmi ya zama mai kazar-kazar ne a cikin aiki a dukkan ɓangare na rayuwa. Tabbas ibada tana gaba, aiki na ibada wannan yana gaba, amma aiki na duniya domin rayuwar ta yi inganci. Domin Allah ta'ala ya halicce mu ne ya kawo mu duniya domin rayuwar mu ta duniya ta yi inganci, ta yi nagarta, ta lahirar ma ta yi nagarta. Shi yasa ya ce man amila salihan min dhakarin aw untha, duk wanda ya yi aiki nagari, namiji ne ko mace, Wa huwa mu'minun, alhali yana da imani, yana kasancewansa mumini, sai ya ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa nagartacciya, rayuwa mai daɗi. Wannan rayuwa mai daɗi ɗin, malamai da yawa suke magana akan rayuwa wacce take ta duniya. Sannan wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kaga kenan falanuhyiyannahu hayatan tayyibatan fid dunya wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'maluna fil akhirah. Ina fata an gane. Kaga kenan ana so musulmi ya zama mai yin aiki don inganta rayuwarsa ta duniya. Shi yasa malaman musulunci suke cewa idan aka tambaye ka, Imam Raghib al-Asfahani ko al-Isfahani yake cewa sau da yawa idan muna magana akan manufar halitta, galibi sai mu ce manufar halitta tana nufin ibada. Sai a kawo aya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wanda ibada idan aka kalle ta kuma sai a kalle ta da ma'ananta ɗaya, domin tana da ma'anoni guda biyu. Akwai ma'ana ta Ibnu Taymiyya ko akwai kuma ma'ana ta Ibnu Qayyim, ko ba haka ba? Ma'anar ibada ta Ibnu Qayyim, ma'ana ibada wacce take at-tadhallulu wal khudu'u lillahi ta'ala hubban wa ta'ziman. Sallan da muke yi da zikirin da muke yi da azumi, wannan ibada ne. To amma ibada tana da ma'ana mai faɗi. To Imam Raghib al-Asfahani ya ce banda ibada, banda ayar da ta yi magana akan ibada da daga cikin manufar halitta, akwai wasu ayoyin Alkur'ani waɗanda suke ishara kan wasu manufofin na halittar ɗan adam, wanda ba abin da muke kallon su da ma'anar ibada ba ne kai tsaye. Daga cikinsu Allah ta'ala ya faɗi a cikin suratu Tabara ko yake cewa tabarakallazi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, sai ce alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ta'ala ya ce ya halicci rayuwa ne da mutuwa, ya halicce mu ne domin ya jarrabe mu, ya ga, ya gwada mu, ya ga waye ne zai fi inganta aiki, zai fi kyawun aiki. Ashe liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, waye ne, ba wai waye yake yin aiki mai kyau ba, waye ne yafi yin aiki mafi kyau. Don haka Allah ta'ala yana son duk aikin da mutum ya sa a gaba ya zama ya inganta shi. Yasa a wancan hadithin malaman hadisi sai kuma na ƙarin bayani, inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah ta'ala yana so, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko cewa duk lokacin da zaka yi wani aiki ka kyautata shi. Idza amila amalan, wannan aikin sana'arka kake yi ta kwadago, wannan aikin aiki kake yi na tela ɗinki, wannan aikin kai kafinta ne, wannan aikin makaniki ne, wannan aikin magini ne, wannan aikin mai tayil ne, wannan aikin sana'arka kaza ne, kai mai lakcara ne ko kai malamin makaranta ne. Duk wata sana'ar da kake yi, in mace ce girkin da take yi an yutqinahu, ko ba haka ba? Aikin da kike yi na shara, in zaki shara a gida, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ta'ala ya wajabta ko me kake yi ka kyautata shi, ka inganta shi. Fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu adh-dhabha. Idan acaba kake fa ahsinu al-acaba, ko ba haka ba ne? Duk aikin da kake wanda shine sana'arka to ka kyautata shi. Idan malami mai wa'azi ne fa ahsinu, ya kyautata wannan aikin. Shi yasa a cikin Alqur'ani zaka ga duk inda Allah ya yi magana akan al-iman sai ya hada shi da al'amalu salih. Zaka ga ayoyin Alqur'ani masu yawa akan wannan, baka bukatan a tuna maka. Innal ladina amanu, na'am, na ci shida ko? To Allah ta'ala ya mana muwafaka. Ina ganin zan takaita haka saboda wannan babi ne mai faɗi, amma dai nasiha ta zuwa gare mu ita ce mu yi ƙoƙari mu ci amfanin lokacinmu, kuma wannan sura musamman Ramadan da muka tinkaro, mu yi amfani da lokaci a cikin wannan wata mai tsada. Kada mu zama cikin waɗanda za su yi hasara, Allah ta'ala ya kare mu. Kada mu zama cikin waɗanda ba za su yi amfani da lokacinsu wajen karatun Alkur'ani da zikiri da ziyaran 'yan uwa da yin sadaka da yin kyauta ba a cikin wannan wata mai albarka. Allah ta'ala ya sa mu dace. Malam ciyaman ya ce ka ci minti 6, da ka ce 3 za ka yi. Wa akhiru da'wana.